Ibn Majah da Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Majah duk sun fitar da irin wannan ruwaya, kuma Al-Hakim ma ya inganta shi. Wa wafaqahu Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi ya ce ƙwarai yayi daidai. An ƙara samun irin wannan ruwaya daga Huzaifatul Yamani cewa kana yaqulu baina sajdataini, da suna ƙara, dan haka fa aqallu ahwalihi. In ji malam yake cewa mafi kankantar halayen wannan hadisi annahu hadisun hasanu, ba za a ce sahihi ba ne, bai kai darajar sahihi ba, darajar hasan ne, ma'ana mai darajar bai kai darajar A ba, sai dai a ce mai darajar B ne. An kiyaye da kyau ko? Kama qala sharihu, kama yadda sharihu ya faɗa. Imam Tirmidhi ya ce wa haka za ruwiya, aka rawaito irin wannan ainihin wato zikiri ana Ali daga Sayyidina Ali. An rawaito irin wannan ma daga Sayyidina Ali. Ai ma'ana anna Ali ibn Abi Talib rawa, ya rawaito nahawa kwatankwacin hadisi Ibn Abbas, hadisin nan na Ibn Abbas fi du'a'i, wajen yin addu'a bayna sajarataini, tsakanin sujudu guda biyu. Akhraja hadisahu, hadisin Abdurrazzaq ne ya fitar da shi a cikin musannafinsa. Yake cewa haddasana Abdurrazzaqi an Thawri an Abi Ishaqa an al-Harisi an Ali daga Sayyidina Ali annahu kana yaqulu, shi Sayyidina Ali ne yake faɗi, an jingina shi zuwa ya ji daga bakin annabi ne, ya kuli yana cewa baina sajarataini rabbi ghfirli warhamni wajburni warzuqni. Shine dalilin da Abdurrazzaq ya ɗau shi ma wannan ya kawo shi a cikin littafin sa, ya ce yana daga cikin addu'a da ake faɗe a tsakanin sujadu guda biyu. Kaga wannan hadisin ma ya ƙara supporting din, duk da sun ce wannan ruwaya ta Sayyidina Ali da'ifi ya ce, amma dai ta ƙara shaida, za ta ƙara supporting din waɗannan hadisai da suke da daraja ta hasanu. Malam yake cewa an gane wa bihi yaqulu Shafi'i, inji Imam Shafi'i ya ce wa bihi yaqulu Shafi'i, Imam Shafi'i ya tafi akan wannan zikiri, ya tafi akan wannan sunna. Wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaqu da Ishaqu bin Rahawayhi ya rauna, duk sun tafi. An gane haza ja'izan, suna ganin cewa sun kudirce a ransu wannan ya halatta fil makatubati wat tatawwu'i, a sallah ta farilla da sallah ta tatawwu'i a rinka yin wannan zikirin. Jama'a duk sun tafi akan sunna ne. Idan ka dago rabbi ghfirli rabbi ghfirli, wanda sai in ka ga dama in ka dago Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini wajburni warzuqni, an gane warfa'ani warzuqni, ka jawo su gaba ɗaya guda bakwan nan. Dan Allah ana ganewa, amma ba hadawa za ka yi ba, ka yi wannan sannan ka yi wannan, a'a, a hayanan a hayanan ake buƙata. Wani jikon ka ɗau wannan rabbi gifirli rabbi gifirli, ruwaya Huzaifatul Yamani, wani jikon ruwaya Ibn Abbas Allahumma gifirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Warawa ba'dhum, ya ce wasu sun rawaito hadhal hadisa, wannan hadisi an Kamilin daga Kamilu Abil Ala'i, Abil Ala'i ne. Abil Ala'i ɗin nan akwai waɗansu malamai da suka rawaito daga wajensa, amma mursalan, sun rawaito a matsayin mursali, mana suka ce kai tsaye ya ce daga annabi. Ina fatan an gane, alhali kuwa zai ce an Ibn Abbasin, ɗauke Ibn Abbasin sai a ce mata ruwaya ce mursala. Amma a nan babban malami Muhammadu al-Isuyubi ya ce gaskiya ni ban ga wanda ya fitar da ita ba a iya bincike na. An gane ko? Eh, ya ce a iya bincike na lam ajid man akhrajaha, ban ga wanda ya fitar da wannan ruwaya inda ta zo mursala ba. An gane da kyau ko? To kaji wataƙila shi kansa Imamu Tirmidhi shi kadai Allah ya ba wannan ikon, ya ba shi wannan sanin. An gane, amma in ji Imamu, an gane, al-Ethiopi, kaga malamin hadisi ne ƙarshe, ya ce har yau ban ga wanda ya fitar da wannan ruwaya inda ta zo mursala ba, dan da ya gani da zai kawo mana ita. Babu ma ja fil itimadi fi sujudi, babun da ya zo an gane kan dogaro akan gwiwa shi ake nufi fi sujudin a sujada yayin da aka matsatsu. Kaga ya ka'ida ce akai hannayenka waɗannan gaba ɗaya ka yi tafariji a sujada, kai haka ka buɗa ko, an gane ko? To idan an matsatsa fa sahu ya cika, kaga ba za ka samu damuwa wannan dogaro ma, dole hannayenka ka tattaro su haka. An gane ko? Eh, ka ɗora su akan cinyoyinka ko gwiwoyinka, ka matso da su daidai gwiwanka, ka matse nan ɗinka. Ya halatta idan an samu matsatsi, amma in ba samu matsatsi ba ku sani ya ku al'umma, buɗe hannayen nan wajibi ne a sujjada. Ka yi haka ba ka matse ba, ina fatan an gane ko? Ka an gane, ka yi haka wajibi ne, amma inda mashakkati suka ce a iya ɗaukar hadisin nan duk da bai inganta ba. Ina fata an gane, dan bai inganta ba ruwayarsa, amma a iya yi kamar yadda malamai suka ce. Bari mu jawo shi mu ji. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة Ina dalilin da muka ce ma bai inganta ba? Annabi na ajala na din can shi zaka ja walayi, domin ihtaladat alaihi ahadith Abi Huraira. Amma fa saduqun ne, mutum mai gaskiya, amma hadisi duk da ya rawaito ce an Abi Huraira, to sun dan samu rikici, ya samu rikici, su ne waɗanda bai kiyaye su sosai ba. An gane, wataƙila ko kasan tsufa ya fara zuwa. Ina fata an gane, yanzu kwakwalwarka tana ja, duk inda kana shekaru za ta rinka raguwa, za ta rinka raguwa, za ta rinka raguwa. Dan har yanzu ƙwaƙwalwa ta ne kana nawa yi gari na ga ta fara raguwa. Kaga shekaru sun fara cin mana. Ina fata an gane, zaka to haka ne, ka'ida ne. Duk inda ka kai da ƙwaƙwalwa to tana kana girma ne tana ƙara raguwa. Kana girma 80, duk inda ka kai 80, duk inda kake da ƙwaƙwalwa kana yaro bata kai haka ba. An gane ko? Kamar yadda Hassan al-Basri yake ba mu labari a hadisin shafa'a a cikin Buhari. Ina fata an gane, ɗaliban Abul Hassan al-Basri suka sa Sabitul Bunani, suka ce mu je da Allah ka raka mu wajen ainihin Anas dan Maliku, muna son ya ba mu labarin hadisin shafa'a, hadisin ceton annabi. Amma in mun je ka tambaye shi hadisin kaɗai muke so, kaka tambaye shi wani hadisin ba wannan ba. Suka je kuwa, an gane, suka same shi a gidansa bayan ya gama sallar walha. Ina fatan an gane da kyau ko? Suka ya ce to ranka ne da ɗalibanka ne suka zo, suna son kawai su samu labarin hadisin shafa'a da ka ji shi daga bakin annabi. Ya ce ƙwarai na ji. Ya jero, ya jero, sai dai kai wata gaba ya tsaya nan. Ina fatan an gane. To da ya tsaya a nan sai suka ce, sai ya ce to ku zo mu tafi wajen Hassan al-Basri, shi ma mu kai masa ziyara. Suna zuwa wajen Hassan al-Basri suka ce daga wajen Anas muke, amma ya ba mu labarin hadisin shafa'a ne. Sai ce ku bani labari. Sai suka jero, da suka jero suka kawo inda ya tsaya. Sai ce to ai ba nan ba ne, ba nan ne inda ainihin hadisin ya kare ba. Dan ni da shi yana dan shekara 20 ya ban labarin. Ni da shi yana dan shekara 20, yanzu ko mantawa yayi, ni ko na kiyaye. Ku ringa kiyayewa, kun gane da kyau ko? Sannan wataƙila yana dan shekara 100, dan ainihin ana sai da ya kai shekara 120 sannan ya mutu. Ana ganewa? Sai ce ni da shi ya ban labarin nan yau sama da, sannan yana dan shekara 20 ya ban labarin. An gane? Ya suka ce to ƙarasa mana mana. Ya ce ai kun fiye garaje, ai da na ba ku labarin ne don ƙarasa muku. Sai ya ƙarasa. Shine inda yake maganar annabi ya nemi izinin Ubangiji wajen ceto. Ya ce ya Ubangiji ba ni dama in ceci wanda akwai kimanin ƙwayar alkama na imani a ransa, zan je in cece shi. Allah ya ce je ka. Ya ce da na je na ƙara dawowa. Ya ce ba ni dama wanda akwai kimanin ƙwayar zarra in je in cece shi. Allah ya ce na baka dama. Ya dawo ya ce Allah ƙara bani dama wanda akwai wanda ƙasa ƙasa da ƙwayar zarra in je in cece shi. Ya ce na baka dama. To a nan Anas ya tsaya. Sai ya ce akwai ƙarashe. In ji Hassan al-Basri ya ce amma watakila ko mantawa yayi, ku ringa nazari. Shine mahallin karatun da nake so gane. In kai shekaru kana manta, ya ce watakila ya manta. An gane? Kuma ya ce watakila yana son ya yi shiru ne don kada ku shagwabe. An gane? Ku tsayawa ku yi ibada. Amma ni na kiyaye. Sai ya ƙarasa hadisin. Sai ya ce annabi ya ƙara komawa ta huɗu. Ya ce Ubangiji ba ni dama, ba ni dama in ceci wanda ya faɗi la ilaha illallah kawai, ko da ba shi da aiki na alhairi sai la ilaha illallah. La ilaha illallah, ka yadda Allah ne kaɗai ya cancanta abota mar, amma bai taɓa sallah ba, zakka, azumi, aikin haji. Kaga ai ko za a yi shagwabewa ko? Ba ni dama in fitar da su daga wutar jahannama. Sai Allah ya ce kai wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azmati la akhrujanna minan nar man qala la ilaha illallah. La ilaha illallah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, na rantse da buwayata, na rantse da girma na, na rantse da isata, in ji Ubangiji. Ya ce wallahi kai har da rantsuwa, kai annabi ya isa. Annabi ya shashe ne a wajen Allah. Ya ce wallahi yana fitar da dukkan wanda ya ce la ilaha illallah daga cikin al'ummarka. Ya yarda ne kaɗai ne na cancanta abota mara. Jama'a ku iya ƙoƙari ku mutu da imani. A iya ƙoƙari kar ka yadda ka mutu da shirka. Ka iya ƙoƙarin ka mutu da cewa Allah ne ya cancanta abota mara. To wataƙila ya ce Anas ɗan Maliku ko saboda wannan falalar ce kakku shagwabe ko ba ka ba ne, wasu san irin wannan zamani na kaji a zamanin sama. Ya ce ni ina zaton haka ne, ko kuma ina zato na biyu ya manta. Kaji zai iya yiwa saboda an girma ko? Shine mahallin karatun da Allah kuna ganewa. To Ibnu Ajalana ya sami ihtilali inda akan hadisin Abi Huraira ne, sai yasa wannan isnadin da'ifi ne. Ina fatan ana ganewa da kyau. Gashi shi ne ce mana haddasana Qutayba qala haddasana Laysu an ibn Ajalana, ai ka jamal layi ko, an Sumayyin an Abi Salihin an Abi Huraira. Ba hadisin Abu Huraira ba ne? In dai akan Abu Huraira ne yana dan rikici a walwa.
Wajen kiyaye hadisin Abi Huraira, amma in na wani ne ba mamaki ya kiyaye shi, ku ringa kiyayewa. Kala ya ce Abu Huraira kenan, ishtaka ashabun nabi. Akwai wata ruwaya da ya ce ishtaka ba'du ashabin nabi, akwai tauta nasara, wasu daga cikin sabon annabi sun kai kuka wajen annabi. Wani kuka? Mashakkatar sujudi, akwai takura wajen yin sujjada alaihim a gare su, iza tafarraju, idan suka buɗe. To tafarraju ɗin nan ya ƙara tabbatar mana, an gane itimadin nan da ake nufi, ma ja fil itimadi fi sujudi, a sujjada ne, ba yayin da ka dago za ka dago daga sujjada ba ne. Akwai wanda suka yi wannan fahimtar, in za ka dago daga sujjada ka dogara akan cinyarka nan gwiwa. Akwai masu daga daga sujjada ko in za a dago daga sujjada sai mutum ya ɗora hannayensa a kan man akan gwiwa, sai ya dogara da me, da ainihin ƙawahuwansa, sai ya miƙe. Wanda an son hannayenka shine sunna, ka ɗora sa dandare ƙasa sai ka ɗaga. Wannan hadisin mun suna dogara da shi, sai suka fa hujja da shi, wanda kuma gaba ɗaya suka ce babu inda ya nuna wannan ma'anar, babu. Suka ce ka san abin da ya taimaka, iza tafarraju, ya ƙara tabbatarwa ba suna nufin in an dago daga sujjada ba ne. Muna shan wahala yayin da muka buɗa, wanda tafarrujin ɗin nan shine buɗawa haka, an gane, muna shan wahala saboda an matsatsu, kuma an ce mana buɗa wannan wajibi ne. Hakan za ka buɗe dole za a sha wahala. Shikenan sai annabi ya ce mai faqala istayinu bir rukabi, kuma da hannayen naku ya ringa ainihin taɓa guyoyinku, shine ku matsi. Ina fata an gane, ya zamo yana taɓa ainihin guyoyinku. Kaga in ka matse shi za ka kai haka. Ina fata an gane, a sujada yayin da aka matso za ga hannunka ya koma haka, ka kusan kamar ɗora shi akan me, akan gwiwarka. Sai annabi ya ce ku yi wannan. To wannan bai tabbata ba. Malamai sun ce dai ala taqdiri, gashi nan qala sharihu, babban malamin mu ash-sharihu ya ce anna tafarija fi sujudi, kaga budawa a sujada wajibun, kaji ko wajibi ne, an gane, inda adamil mashaqqati fihi, yayin kenan da aka rasa me, aka rasa wahala. Amma yayin da aka samu wahala fa, wa amma inda wujudul mashaqqa, yayin da aka samu wahala, fa yajuzu tarku tafariji, ashe ya halatta a bar tafariji, wal isti'ana bir rukabi, a nemi taimako da ɗora hannayen naka akan gwiwar taka, shine ka matso da shi, dan dole sai ka matso da shi, an matsatsa sai ka matso da shi ka ɗora shi akan ainihin gwiwa, ya halatta mala. Jama'a ana ganewa da kyau ko? Wannan shine ainihin batun da ake so ka gane a wannan hadisi. Malam ya ce hadisi Abi Huraira ɗin nan, haza ɗin nan al-arjahu annahu mursalu. Hadisin nan na Abi Huraira abin da ya fi rinjaye hadisi ne mursali, bai kai zuwa annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane, saboda haka sai nemi hukunci da da'ifi ne, kamar yadda shi kansa Abu ainihin Abu Isa din ya yi mana wannan bayanin. Qala ya ce, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun, wannan hadisin la na'rifuhu min hadisi Abi Salih, gaskiya ba mu san shi ba daga hadisin Abi Salihin an Abi Hurairata anin nabi illa min hazal wajahi, sai ta wannan wajahu. Ai wata fuska ake nufi min hadisin Laisi, hadisin Laisu an ibn Ajalana, daga ibn Ajalana, ta nan muka san shi. Amma wa qadarawa hazal hadisa, hakika wannan hadisi Sufyan bin Uyayna ya rawaito shi, an gane ko, wa ghairu wahidin, ba ma shi kadai ba, an samu rawaito shi an Sumayyin, daga Sumayyin, anin Nu'mani, daga Nu'mani bin Abi Ayyashin, daga Abi Ayyashin, anin nabiyyi, daga annabi, na hawa haza, irin wannan ruwaya. Malam wa ka anna ruwayata haula'i, inji Imam Tirmidhi ya ce to gaskiya dai kamar yadda ne nazarin isnadin nan, ruwayan nan ta waɗannan guda biyu ta nabiyin nan asahu, ita tafi inganci min ruwayatin Laisi, daga ruwayar da aka karɓo daga Laisi daga Abi Huraira. Ruwayar da aka ce daga Sufyan bin Uyayna, daga Sumayyu, daga Nu'man bin Abi Ayyashin, sahabin annabi ne, ya karɓo daga annabi, tafi inganci akan ruwayarwa, akan ruwayar ainihin Laisu an Ajalana an Abi Huraira. Ina fatan kun gane, saboda haka ruwaya bai, amma dai wacce ta ɗan fi inganci, dukkan su ne ba su inganta ba. Ina fatan an gane, dukkan su ba su inganta ba, amma dai akan ce da ruwayarwa ne wanda ruwayarwa ne a inganci. Shine abin da fa Imamu ainihin wato Imamu Tirmidhi yake nufi da wannan batu nasa. Ai ma'ana ka annan laisa ka anna ruwayata haula'i ai fi Ibn Uyayna was-Sauri asahhu min ruwayati al-Lays an Ibn Ijlan bi waslihi. Ibn Ijlana yanzu da ya rawaito ai ya kai ta zuwa annabi.
Dan a zahiri ya ce an me, an Abi Huraira ko anin nabi ko, to amma ruwayar waɗancan da suka ce an me, an Sufiyana an Sumayyin an Abin Nu'mani, an gane, bin Ayyashin, ta fi inganci wajen kai ta zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane, Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Ina ganin mu ya tsaya a nan wajen. Allah madaukin sarki ya sa masa albarka abin da makaranta, sai mu tashi babu kaifan nuhudu min sujudi. Dani dani yake bi babun kuma yanzu ba an dago daga sujada ba, kuma tsakanin sujadu guda biyu ma yadda an yi zikirin an nuna mana ko, to yanzu kuma za a dago daga sujada yaya ake tashi, kaifiyar yadda mutum zai tashi shine za mu yi magana akan gwiwa, irin wanda suke dora hannayensu akan gwiwa haka sai ga sun daga, ko kuwa hannu ake dorawa akan dandariyar ƙasa, a dogara akan hannayen a daga, ko a dogara akan gwiwoyi, an gane, da mai da dunduniya kafa ko a daga, wanne ne ya tabbata inganta? In Allah ya kaddara mana gobe za mu ji. Da kuma zaman jilsatul istiraha ma insha Allah da rai da lafiya gobe za mu ji. Allah madaukin sarki ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahu Allahu rabbi la sharika la, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi la sharika la, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحانه وتبارك الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Allah ya saka da alkhairi.